Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina mai karanta muku littafin Rayuwa Ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. A watanni biyun nan wani irin soyayya da shakuwa mai wahalar fassarawa ya shiga tsakanin Labiba da Yaya Hamza. Wani lokacin idan suna bidiyo call ɗinsu har gajiya gwaggwa ke yi ta bar wurin, tana mamakin irin wannan kulawa da Hamza ke baiwa Labiba. Ina ga idan ya iso gari. Shawara ta yanke dole ta haɗa kayanta ma ta koma inda ta fito domin su samu damar sakewa da junansu. Idan ya so ita Falmata ta nema cikin 'yan uwanta wanda zai zo ya zauna da ita. Duk da irin shagalta da take yi wurin baiwa mijinta hankalinta, hakan bai sanya ta yi wasa da kasuwancinta ba. Ta ware lokutan da take tura kaya a kafafen sada zumunta da lokutan da take duba sakonnin da aka ajiye mata na masu saya da sayarwa. Haka ta ware ranakun turawa kowa kayansa da ya saya har garin da yake, da taimakon Sajida, Anti Jamila da Mansura, domin kasuwancinsu na tafiya yadda ya kamata. Domin su ne amintattunta, idan ba ta kusa dukkan abin da ake buƙata za su tattauna da masu saya a yi payment. Idan ta samu lokaci ta duba, za ta ga cinikayyar da aka yi na ranar da adadin kayan da suka sayar. Burinta a yanzu idan kayanta na Indiya suka iso za ta ware wasu ta aika musu kyauta, kowace ta samu abin da za ta dogara da kanta kafin ta ba su kuɗin da ta yi alkawari na tsayuwa da kafafunsu, ta ɗebi wasu matan kuma ta gina su domin samun abin dogaro da kai. Kwanaki kalilan ya rage Yaya Hamza su dawo, ta sanar da shi tana son shirya musu walima na cin abinci, saboda haka yayi magana da Falmata ta gayyato dukkan wanda take so, shi ma zai iya gayyato abokan aiki da matansu, sai 'yan uwa na mahuta, matan ƙannansa da abokanan haihuwarsa. Sosai ya ji daɗin haka, duk da ya san Falmata ba za ta ba da haɗin kai ba. Duba da kwanakin nan ba wani zaman lafiya suke yi ba, kuma duk saboda Labiban ne. Ta kafe ba za ta koma gida Najeriya ba, sai dai a yi wa Hanifa biza ta zo ta zauna da ita. Idan yana son zuwa ya je ya gano gida ya dawo. Abin mamaki ma ya bashi irin wannan son zuciya na Falmata. Akalla watanni kusan 7 ta shafe a ƙasar Indiya, ba ta tunanin irin halin da Labiba za ta shiga, sun tawaye ta tare da shiga haƙƙinta, amma hakan bai dame ta ba samsam, kanta kawai ta sani. Nuna mata yayi ba zai bi wannan tsari nata ba, dole yarjejeniyar da aka yi kafin su zo akan wannan tsari za a tafi. Idan ta haihu sai ta koma, Labiban ta zo. Ta ce ai shekara aka ce za ta yi ta koma kafin Labiba ta zo, saboda haka babu inda za ta je sai ta cike shekara guda cir. Banza yayi da ita, ganin rigima kawai take nema da shi, ya ci gaba da shirin tafiyar su. So sai ta shiga damuwa da sabon sauyin da aka samu, gashi ba ta gida Najeriya, bare ta yi sabon aiki na raba tsakanin Labiba da Hamza. Shawara Hanifa ta bata akan ta dawo ko saboda ta samu damar sabon aikin nata yanda zai ƙara jin tsanan Labiban, idan an tashi komawa ya sake komawa da ita da yara, har da ƙarawa da idan da hali ta fi son a yi aikin da zai saki Labiban ma saki uku kowa ya huta. Shawaran Hanifa ta yi amfani da shi ta ci gaba da shirin tafiya ita ma, amma ba ta wani shiga sabgarsa. Ranar da za su dawo ya ce da Labiba jirgin sai dare zai sauka, saboda haka kada su wani damu kansu da dogon shirin tarbar su, kawai abin da yake so a tabbatar masu sanya fanica na ɓangaren Falmata sun kammala komai cikin lokaci. Ta ce da shi ai tun jiya an kawo komai an saka, har Hanifa da wasu 'yan uwa sun zo sun karɓi mukulli, sun zuba wasu kayan, sun ƙara gyara wurin, kuma da mukullin ma suka tafi. Faɗa sosai yayi akan me za ta bari su wuce da mukulli. Ganin ransa ya ɓaci ne ta shiga bashi haƙuri. Ya ce zai magana da Hanifa a mayar da mukullan hannunta. Hanifa da ta dawo da mukullan sai wani cika da batsewa take yi, wanda har dariya ma abin ya ba Labiba. Ganin dai ba ita ce suka haɗa miji ba, amma ta fi kowa ɗauka da zafi. Babban abin dariyar ma duk abin da Labiba ta ɗora a status ita ce farkon buɗewa ta gani, wanda ta san dole ta yi baƙin ciki da jin haushin ganin yadda Labiban ta miƙe ƙafafu a gidan mijinta, sai kasuwancinta take yi abinta. Wani irin kyawu da sheƙi take yi sai wanda ya gani, domin yanzu hankalinta a kwance yake. Shawarar Gwaggo ta bi suka yi tuwo kawai irin wanda yake so da miya mai kyau, sai kunun aya, soɓo da farfesu, kada a yi abinci da yawa ya lalace. Gidan kam an saka Musa mai gadi ya share harabar sosai ya tsaftace, inda sashin Labiba ya sha goge-goge da gyara sai tashin kamshi yake. Jiki tamkar tarwaɗa saboda kyalli da sheƙi, an sha ƙananan kitso da lalle mai kyau da ɗaukar hankali. Shiru ba su iso ba har Gwaggo ta gaji ta kwanta abinta, akalla sai wuraren ƙarfe 12 na dare, inda Musa ne ya je ya ɗauko su daga filin jirgi. Jin alamar shigowar mota ya sanya ta zuba babban hijabi saman kayan baccin ta fito tarbar su. Abin mamaki wai har lokacin Hanifa da tsirarin yan uwar Falmata na gidan ba su tafi ba, saboda tun da yamma suka zo da manyan kulolin abinci. Hanifa ta zo ta Karɓi makullai a wurin Labiba ta buɗe musu suka shige sashin 'yar uwar tasu. Ita a nata hasashen sun dawo da mukulli wurin Gwaggo sun tafi, ashe wai suna nan. Duk da dare ne amma sai da gaban Falmata yi mugun faɗuwa ganin yadda Labiba ta koma wata babbar mace. A hankali ta isa tana riko hannun mutuniyar Annur. "Oyoyo anti, ya hanya?" A ciki ta amsa ta yi gaba abinta, inda Hanifa ta amshi jaririn da suke kira da Junior. Siyama 'yar baba tana leƙe da yaya Hamza. Anti yayar Falmata ta riko hannun Siyaman bayan sun gaisa da shi suka yi ciki. Wuri ya rage daga Labiba sai Hamza. Hannayensa ya buɗe alamar ta taho gare shi. Waiwayawa ta yi a hankali ganin babu mai ganin su. Tuni Musa ya koma bakin aikinsa. A hankali ta tafi gare shi cikin jin kunya. Wani kyakkyawar runguma ya kai mata tare da sauke ajiyar zuciya. Ya sumbace ta a goshi yana shakar kamshin jikinta mai sanya nutsuwa na wata shu'umar humra da Anti Maryam ta kawo mata. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ya maida ta gefen damansa. Ya ce, "Madam, ya gida, ya gajiya?" Murmushi ta ce, "Alhamdulillah, ku ne da gajiya. Yanzu mu shiga ka watsa ruwa ka samu abin da zaka ci. Haka ya kamata saboda kayan nan namu ma sai gobe za a fitar da su. Sauran kayan ma ba su iso ba sai zuwa gaba." Ciki suka shige inda ya rinka limshe idanu yana shakar kamshin turaren wuta irin wanda tun da ya tafi bai ji irinsa ba. Tabbas kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ruwan wanka ta haɗa masa ya samu yayi ya fito falon inda aka jera abinci. Zama yayi ya ce, "Yanzu dai ba zan iya cin tuwon nan ba sai da safe a gyara min, amma zan sha pepper soup da tea. Kina nufin wai Gwaggo kasa jiran isowar mu tai bacci abinta?" Murmushi kawai tai ta zuba masa. Abin da ya buƙata ya ci kafin ya leka ɗakin Gwaggo inda har munshari take ja saboda jin daɗin baccin. Hannunta ya ja yana murmushi suka nufi nasu ɗakin. Wannan dare kam Hamza bai tauye kansa ba, ya ajiye dukkan wani girman kai, ya sauke haƙƙin auratayya da ke tsakanin sa da Labiba. Falmata shiga ɓangaren ta tayi ta fashe da kuka ganin yadda mijinta ya ruɗe akan Labiba. 'Yan uwanta sai ziga ta suke yi kada ta zauna, tashi tsaye domin sun hango mata gagarumar matsala a gaba. Nan dai suka kwana tare da ita, maimakon su nutsar da ita gaskiya sai ziga ta suke faman yi. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci ɗakin Gwaggo ya shiga suka gaisa, ta sanya masa albarka yanda ta saba, sannan ya shige ya kwanta sai ramakon baccin da bai samu yayi da wuri ba. Labiba ƙarfin hali kawai ta yi ta iya tashi ta gyara jikinta. Kunya da nauyin shiga wurin Gwaggo ya rufe ta sosai, gani take yi za ta iya gane halin da take ciki. Haka ta yi ta zarya tsakanin falon da ɗakin girki. Gidan dai baya buƙatar gyara, gashi ta gama gyara tuwon ta shirya komai, sai ta kasa shiga wurin Gwaggo duk da lokacin cin abincin ta yayi. Jin motsin Gwaggo a falon yasa ta yi saurin zaunawa tana gyara zaman hijabinta. "Ina kwana, ashe kin tashi har kin fito?" Murmushi ta yi saboda ta fahimci komai. "Eh, na fito ne wai zan leƙa ɓangaren Falmata mu gaisa tunda ban yi darajar da za ta shigo ta gaishe ni ba. Don Allah Gwaggo ki zauna. Kin san doguwar tafiyar da suka yi akwai gajiya, ta yiwu ba su tashi ba ma. Bari in kawo miki abincin." Wuri Gwaggo ta samu ta zauna saman kafet. Labiba ta gabatar mata da tuwon jiya da miya. Suka zauna a tare suna ci sai gashi ya fito. Ya ce, "Ni wannan wariya da ake min abin ya fara yin yawa. Shikenan sai a ci abincin ba za a jira ni ba?" Hannu ya wanke ya tsoma a cikin tuwon shi ma. Labiba kasa haɗa idanu ta yi da shi. Da sauri ta miƙe tsaye. Gwaggo ta dube ta ce, "Ina kuma zaki je?" "Na ƙoshi ne." "A'a wallahi ba zai yiwu ba. Yaushe kika tsoma hannunki a cikin abincin? Zuba wani dai ki kawo masa, mu mu ci gaba da cin namu. Ai a tare ya gan mu." Kula ta ɗauko ta kawo wurin suka ci gaba da cin abincin su so uku. Yana zuba zance har suka kammala. Ya ce bari ya shiga ya duba su Falmata. Gwaggo ta ce, "Bari in biyo ka mu tafi in gaishe ta tunda ba da darajar da za ta zo ta gaishe ni, a kawo min mijina in gani." Fasa fitar yayi ya kira ta a waya yana ba ta umarnin ta same shi a ɓangaren Labiba da yaran duka. Yanda ta amsa da alama daga bacci ta tashi ma. Suna nan zaune a falo ta shigo sanye da riga da wando na bacci sai hijabi iya gwiwa, tana ɗauke da mai sunan malam. Sauran yaran na biye da ita. Ƙasa ta zauna kusa da Gwaggo tana gaishe ta tare da mika mata yaron. "Masha Allah mijina, gashi nan kamar ba ɗan sati 2 ba. Sannu Falmata, ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillahi Gwaggo, ki yi haƙuri ban shigo ba. Wallahi gajiya ce ya hana ni tashi da wuri. Allah ya hutar da gajiya. Anur da Siyama mutanen Indiya, ina ce dai kun koyo yaran su ko?" Dariya suka yi sosai. Sai wasa suke yi a saman kujera kusa da babansu. Labiba ta miƙa hannu ta karɓi yaron a hannun Gwaggo cike da so da ƙauna. Tana jin sha'awar ita ma yau a ce ga ɗanta da yaya Hamza. Falmata dai bata saki fuska ba. Duk gaisuwa da hiran da Labiba take mata a ciki take amsawa. Zuwa wani lokaci ta miƙe ta ce, "Bari in shiga in watsa ruwa in samu abin da zan ci." Idanu Gwaggo ta zuba mata ta ce, "Kina nufin a matsayin ki na mai jego har ka wannan lokacin baki gasa jikinki da ruwan zafi ba, kina kwance kila ma a cikin fanka? Dan ma da alama ba a kai ga yi masa wanka ba. Menene amfanin Mubina ta kwana a wurinki? To Allah ya kyauta dai." Karɓar yaron ta yi a hannun Labiba ta fice tana hura hanci. 'Yan matan na wurin sai hirar Indiya suke ba wa Gwaggo. Hamza ma fitowa ya yi harabar gidan yana ba Musa umarnin yadda za a yi da kayan da suka iso da su. Na Falmata da yara a kai ɓangaren ta, nashi da tsaraba su Labiba a kai ɓangaren Labiba. Yinin ranar gidan cike yake da 'yan uwan Falmata da abokanan arziki masu zuwa barka da taya murna domin yaya Hamza ya Ce babu mai masa taron bikin suna tunda ya yi wa ɗansa huɗuba daga can, kuma an yi yanka da addu'a a masallaci. Ko walimar da Labiba ta ce za ta shirya, ya ba ta haƙuri akan a bar shi kawai, baya son taron. Wannan taron na mata yawanci ba alheri ba ne, ba a watsewa ta daɗin rai. Tsaraba kam Labiba ta sha su, dangin ondis, kayan bacci, kayan kwalliya, su sarƙoƙi da dai tarkace masu yawa. Haka ma Gwaggo da 'yan uwanta. Gwaggo ganin kamar ta takura Labiba ya sanya ta yanke shawarar zuwa gida ta yi kwanaki 2 har sai lokacin tafiyar su ta dawo su yi sallama. Sai ta tarkata sauran tarkacen kayanta ta koma ɗakinta har sai an gama gininta. Daidai Hamza ya gama karatu, idan da yawancin rayuwa sai ta dawo wurinsu gaba ɗaya. Ranar da za ta tafi har kuka Labiba ta yi saboda irin shakuwar da ke tsakaninsu. Hamza ya sanya Musa ya kai ta da motarsa tun da safe. Falmata kishi na neman haukata ta saboda yadda ta ga Hamza ya tattara ya koma kwana a ɓangaren Labiba. Sai dai ya leko gurinta a gaisa, kuma baya jimawa yake ficewa. Da ta yi korafi sai ya ce ai jego take yi, ko ya kwana a ɓangaren ta babu abin da zai faru. Duk watannin da ya kwashe tare da ita a Indiya bata gode ba, sai yanzu da 'yan kwanaki kawai zai yi a wurin Labiba kafin su wuce take wannan zafin kishin da neman tayar da hankalinta a banza. Ta nuna san bata yarda ba, dole ne a raba kwana, kowace a yi mata kwanaki bibbiyu. Idan ba haka ba, ba za ta yafe haƙƙin kwananta ba. Cikin ɓacin rai ya yi mata tatas tare da bata tabbacin ba zai yi yadda take so ɗin ba, dukkan abin da za ta yi ta yi. Ranar ta sha kuka tare da ɗaukar alwashin sai ta ga bayan Labiba. Bakin ciki da damuwan da Falmata ta sanya wa kanta ya saka ta fice a hayyacinta. Mace har mace mai cikar halitta, farasol, doguwa, kanuran asali, ta zabge ta yi duhu sai dogon wuya da hanci. Idan ka ganta san ba ta da nutsuwa, gashi tana shayarwa amma hankalinta baya jikinta. Ba ta da lokacin nutsuwa ta yi wankan jego mai kyau ko ta ci abinci mai gina jiki, ta tsaftace jiki ta hanyar ado da kwalliya kamar yadda take yi a baya. Uwa uba, jaririn baya samun ruwan nono yadda ya kamata, balle ya sha ya ƙoshi. Dama dukkan mace mai shayarwa da ke cikin damuwa, yawan tunani da rashin nutsuwa za a samu matsalar ƙarancin ruwan nono, domin halin da take ciki ya shafi kwakwalwanta ne. Dole a samu ƙarancin supply na breast milk. Yaron ma abin tausayi kullum ƙara ramewa yake yi sai yawan kuka. Hakan bai sa wacce ke zaune tare da ita yin karatun ta nutsu ba, ta ba ta shawarar da ya dace akan makomar rayuwarta na jaririnta ba. Kullum cikin ingiza mai kan ruwa take yi mata akan hanyar da za su bi a kori Labiba gaba ɗaya daga gidanta. Falmata bata san da Bimu Bina take yin haka ba, domin zawarci take yi kusan shekara 10 babu wanda ya fito neman aurenta. Tunda ta watsa wa kishiya ruwan zafi tafashashe da tsohon ciki, aka yi jinya sosai har Allah ya ɗauki rayuwarta wurin haihuwa. An yi shari'a sosai inda umman su ta shiga ta fita da sihiri da komai ta rufe bakin 'yan uwan marigayiya, suka ce sun yafe, aka janye ƙara. Miji ya zabga mata saki uku ta dawo gida. Gashi har babban ɗanta yana jami'a, ta biyu kuma an aurar da ita bayan gama karatun sakandare, ta uku na wurin uban. Kaf gidan su Falmata banda yayyansu maza, ita ce ɗaya ɗakin aure zaune lafiya. Hanifa dai har yanzu shiru, babu wanda ya fito da tsayayyen magana, dama su uku ne mata. Wannan dalili ya sa Mubina ta ɗauki alwashin ganin bayan auren Falmata kamar yadda Falmata ta ɗauki alwashin ganin bayan auren Labiba. Kuɗi kawai take karɓa a hannun Falmata, tana fita nema mata asiri na ƙarya, ta zuba 'yan canjin ta aljihu, Allah ya kashe ya bata. Labiba kuwa ta miƙe ƙafafu a sashenta, babu abin da ta sanya a gaba sama da ibadar aure. Tunda Gwaggo ta yi tafiyar ta, Labiba ta ajiye kunya a gefe take kula da mijinta ta kowane fanni. Daidai gwargwado tana zagewa ta yi abin da ya dace, shi yasa baya fatan abin da zai sa ya nesa da ita. Kayanta na Indiya da aka yi oda sun iso, takalma ne designers masu kyau da inganci, sai saitin sarƙoƙi da materials na zamani masu kyau a farashi mai rahusa. Tuni ta yi kasafin kayan wanda suka riga da suka biya kuɗi 'yan sari da masu saya kaɗan kaɗan na cikin gari an kai wa kowa kayansa, wanda ke nesa irin su Anti Maryam da Sajida ta sanya a motar kasuwa an aika musu da shi. Kafin wani lokaci kayan wurinta sai ɗan abin da ba a rasa ba sun ƙare. Ribar da ta samu ba a magana, har abin tsoro ya bata, duk da bata tsawwala ba, kuɗi kalilan take sanya wa kayanta. 'Yan uwa ma irin su Sajida da su Maryam ko naira bata sanya musu ba, yanda aka samo daga kamfani haka take ba su. Nan take miliyan ɗayansa da ya saka ya fito da tarin alkhairi. Shawara ya bata akan ta ci gaba da juya kuɗin, idan lokacin da zai karɓa yayi zai mata magana. A ɓangaren Falmata kuwa koda ya shiga baya samun nutsuwa saboda Mubina da Hanifa sun yi kane kane. Duk lokacin da ya shiga suna falo da yara sai hayaniya ko ina kace kace babu gyara. Ita uwar gayya Falmata sai shan kamshi take yi tana basar da shi saboda mugun kishi. Shi yasa idan ma ya shiga baya ɗaukan lokaci yake ficewa masallaci ko cikin gari ziyara. Sai ɓangaren Labiba, tunda baya zuwa aiki yana hutun karatu ne. Kokarinsa a yanzu ya kammala shirin tafiyarsa da Labiba, idan so samu ne a yi mata international passport da sauran abin da ya dace, da lokaci yayi tafiya kawai za su yi. Sati 3 da dawowarsa ƙasar, wata rana cikin dare ya samu waya daga police headquarter na birnin Kebbi, ana sanar da shi kasur gumin dan ta'addan nan da aka kama a sanadinsa lokacin baya, 'yan uwansa sun kawo.
Hari gidan yari na Suleja a yammacin ranar inda yake tsare. Sun kashe jami'an tsaro da dama, sakamakon hakan yawancin masu laifi sun tsere, ciki har da shi ba a gansu ba. Zuwa da safe za a turo jami'an tsaro su kula da gidansa kafin a san matakin da za a ɗauka, amma yanzu haka ana kan bin diddigin su. Wani irin mugun zufa ne ya rufe shi, duk da na'urar sanyaya ɗaki da ke aiki bai iya furta komai ba har wayar ta katse. Idanu ya ƙura wa Labiba wacce ke bacci hankalinta a kwance. Babban fargabarsa kada labarin nan ya je kunnenta, bai san halin da za ta shiga ba. Shi kuma a wannan lokacin babu abin da ya fi jin tsoro irin rasa Labiba a rayuwarsa. Wayar ta ya ɗauka ya shiga shafukan sada zumunta yana dubawa ko zai ci karo da labarin. Ai kuwa har an samu gidan jaridun da suka wallafa. Kashe wayan nata yayi gaba ɗaya, ya tura sako airport ta email, yayi booking jirgi mai zuwa Ethiopia. Tun da dama tafiyar gutsu-gutsu suke yi, kasa komawa bacci yayi yana nazarin abubuwa, saboda tafiyar sama ba shine mafita ba. Idan sun wuce sauran iyalinsa fa, mahaifiyarsa da 'yan uwansa suna nan, menene makomar rayuwarsu? Da asuba daga masallaci ya kira Gwaggo a waya ya sanar da ita halin da ake ciki. Ai kuwa ta fashe da kuka a tsorace tana sumbatu. Kwantar mata da hankali yayi akan zai nema musu mafita kafin safe. Ko da ya shiga ɓangaren Labiba, tana kan sallaya tana karatun Alkur'ani mai girma. Rufewa ta yi ta gaishe shi cikin girmamawa tana tambayar ko ya ga wayarta, tunda ta tashi take dubawa bata gani ba. Yace zai yi amfani da shi ne zuwa safiya zai bata. Ba tare tunanin komai ba tace babu damuwa. A hankali ya dube ta ya ce, ki zauna cikin shiri, na yi mana booking flight, idan an samu available flight mai zuwa Ethiopia za mu tashi a yau. Cike da mamaki tace, yau kuma yaya Hamza? Allah ya sa dai lafiya. Lafiya lau, a makaranta ake nema na, akwai abu mai muhimmanci kuma kin ga bai kamata in wuce ni ɗaya ba, dole tare za mu tafi. Jikinta a sanye ta ce, to insha Allah zan shirya ɗin. Zuwa ƙarfe 8 na safe aka neme shi a headquarter, sai lura take yi da shi duk baya cikin hayyacinsa. Haka da ya fita, Musa ya ja motar suka tafi. Alhamdulillah an yi nasarar cafke da yawa cikin 'yan ta'addan, yayin da wasu sun samu mugayen raunuka a jiki. Wasu an samu nasarar kashe su har lahira, wasu su kuma kalau aka kama su. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da Dargaza, jami'in ya nuna masa hotuna da bidiyoyin da aka ɗauka. Yanzu umarnin shugaban ƙasa kawai ake jira, domin an ba shi shawara a haɗa su duka har masu rayuwa a ƙone su ƙurmus har lahira. Hamza bai san lokacin da ya gabatar da sujudu shukur ba domin mika godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala da ya kare shi da ahalinsa daga sharrin miyagun mutanen nan. Gida ya dawo cike da farin ciki, sannan ya labarta wa Labiba abin da ya faru. Ita ma ainin ta tsorata saboda har ga Allah ta manta da an yi wani mutum mai wannan sunan ma a rayuwarta. Addu'a ta yi musu Allah ya ƙara tsare su daga sharrin mutum da aljan na fili da na ɓoye. Dariya ta yi ta ce, yaya Hamza, ashe kai matsoraci ne, saboda wannan maganan ka fita hayyacinka har da shirya mana tafiya kwatsam. Hancin ta ya ja ya ce, in dai akan ki ne Labiba, na amince ni matsoraci ne, domin ba na ƙaunar abin da zai raba ni da ke. Rungume shi ta yi cike da farin ciki. Ya ce, duk da haka ba za mu fasa tafiyar nan ba sai fa an yi ta. Marare cewa ta yi ta ce, don Allah yaya Hamza, kafin mu tafi ina so mu kai ziyara Mahuta, Sokoto da kuma gida wurin su mama. Wallahi na yi kewarsu sosai, watanni 10 kenan da aure ban sanya sa idanuna ba. Sai waya, gashi idan mun tafi ka ce sai an yi shekara zan dawo. Dariyar mugunta ya yi mata ya ce, yarinya babu inda zaki jefa. Iyayenmu na lokacin baya sai sun shekara suke leƙa koda ƙofar gida ne. Idan ma fita na dole ne ya kama sai duhun dare yayi suke zuwa su dawo, babu wanda ya san sun fita. Kuma yanzu muka bar ƙasar nan ba za ki dawo ba sai na kammala abin da nake yi, ko da shekara 2 zan kwashe muna tare, babu inda zaki je. Jiki a sanyaye ta ce, anti Falmata fa ta yi gadin gidan kamar yadda ke ma kika yi a baya, saboda ta tsufa uwar gida ce, yanzu lokacin amarya ne. Yara na yi magana da proprietor makarantar su na nan, za su ci gaba da karatu da an koma hutu, ba zan sake tafiya da su wata ƙasar ba saboda tarbiyyar su, musamman kasancewar su 'ya'ya mata. Yayi cancelling booking ɗinsu na flight sai ya shiga yi musu shirin ziyartar 'yan uwa, bata sani ba sai daga baya ta ji ya ce ta shirya za su je Sokoto, daga can za su wuce wurin su mama, sai su dawo Mahuta su yi sallama da kowa, cikin sati ɗaya su bar ƙasar. Wani farin ciki ne ya mamaye ta, aka shiga haɗa kaya kamar wacce za ta yi shekara, sai kallon ta yake yi gwanin ban sha'awa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.